Kina ganin kin tsinci kuɗi har ma murna kike ko? Ashe sadakinki ne kika fara ci. Kuma idan aljani ba shi da addini ko kai wani ma yana da addinin, ba ruwan shi da kina da aure. Saboda a cikin mutanenmu ba akwai mai aure ce ba zai neme ta. Haka su ma suke. Idan aljani ya rasa yadda zai alaka da ke, sai gane ke kwaɗayi ya kuɗi ce, to bari ya zama 2,000. Kina murna. Akwai wata yarinya, a gurguje zan ba da misalinta. Wato kuɗi suka zo aka ajiye mata 100,000, 100,000 aka ajiye a cikin akwatinta. Ashe sadakinta ne. Ta ɗauke su ta yi ankon ƙawarta, amma wai iyayenta suka gaza su tambaye ta. Gaskiya akwai sakacinmu. Alaƙar mutane da aljanu, musamman mata, akwai fa sakacinmu fa, mu iyaye da mu da yaranmu. Ta ɗauka ta sai ta yi anko har kala uku, ta sai takalma, ta sai takalma, ta sai jika, ta yi biki wai, amma wai sai suke tunanin wai wannan abin wai saurayinta ne mata. Yau ai ko an sa miki aure da mutum, ya kamata in zai miki iyayenki su san ya miki. Haka ne? Sai da aka yi auren, aljanin kawai sai ɗauke ta daga Daura ma kawai sai tafi da ita Zaria. Zaria cike da Allah sai aka gano ta. Aka gano ta, da aka zo da ita ana yi mata ruƙuya, sai aljanin ya yi magana, sai ke cewa sadakinta na bayar fa kafin mijin ya aure ta, na bayar da sadaki ne. Sai muka tambaye shi, ah to iyayenta ka ba, shine ka'idar. Mun yadda sadaki yana daga cikin ka'idar mu na musulmi da musulunci ya dora mana, sai ka bayar da sadaki. To wa ka ba, wa ka danka sadakin? Idan suna da addini fa za ku yi jayayya da su fa, za su ce a ita na dankawa da hannunta, kuma ita aka ce a bawa. Amma ina shaida na alwalanta, ina siga, ina shaidu, wane sharaɗi aka baka a kanta? Wannan dalilin ne sa muke ba mutane shawara, musamman mata, idan har kina ganin kuɗi a cikin jikarki ba ke kika ajiye su ba, kuɗi a cikin ɗakinki ƙarƙashin fulanki ba ke kika ajiye su ba, mijinki ajiye su ba, wallahi ki daina gigin ɗaukar wannan kuɗin ki kashe. Akwai matsala, kuma matsalar za ta iya haifar miki da matsala. Ah, kin san fa ba ke kika ajiye su ba, kuma ki ɗauka ki amfani da su. To malam, kuma zan iya ajiye kuɗin ni in ga babu. To shi ma akwai matsala, amma matsalar ta fi sauƙi akan ki gani ki ɗauka ki amfani da su da a sace miki. Allah ka ba mu ikon kiyaye waɗannan abubuwan. Wannan dalilin ne yasa muke ganin akwai yiwuwar mu ci gaba da buɗa muku lakca da ta shafi alaƙa ta mutane da aljanu. Wannan maudu'in namu na yau maudu'i ne da yake haska mana alaƙar mu da wasu jinsi da muke rayuwa da su a cikin gidajenmu, muke rayuwa da su a kasuwanninmu, muke rayuwa da su a dajikan da muke zuwa mu yi shukar kayayyakin abincinmu. Ko kun san da a kicin aljanu suna zama, a sito aljanu suna zuwa don su ɗauki abincin da ke kike ajiyewa? Ashe in kina ajiyar abincinki ba basmala, lallai aljanu za su iya alaƙa da wannan kicin ɗin naki, za su iya alaƙa da wannan sito ɗin naki. Kafin mu kawo kan wata gaba wanda ana nuna min lokaci yayi, insha Allah zan dakata, amma ina tabbatar mana da lakca ta gaba za mu faɗi wurare wurare 18 ko har ma zuwa 20 wanda yake nuna mana cewar aljanu suna da alaƙa a wannan wuraren a gidajenmu. Kuma baya nuna in mun ji wannan wuraren mu nisance su, a'a, mu kiyaye. Wallahi ba yadda zaki iya rabuwa da wannan, babu yadda zaki iya. Ba shimfiɗa zaki ba, kina ba da awa 1 ko minti 30 wannan shimfiɗar, in biki zo kika yi addu'a kika karkaɓe wannan shimfiɗar ba, za ki kwana da aljana ne ko aljani. Kuma galibi haka muke a wannan rayuwar. Wai za ki islamiyyar da rafa za ki yi shimfiɗa, in kin dawo daga islamiyya a gaje, in ba sake ba, baki yi arwalla ba, biki yi addu'a ba, sai ki kwanta kan wannan shimfiɗar. Dole ki ta muyagun mafarkai, dole a ga bakin ki hangangam, kina bacci kina ta nasari, dole ki ta juyi ki kasa jin daɗin wannan baccin, dole kin fara baccin ki ji an daddaɓe ki. Me yasa? Saboda ai tare kuke, watakila mutum uku ne ma kika tarar, kika zama ta huɗu, watakila maza ne, watakila mata ne. Allah ka tsare mu. Insha Allah, duba da lokaci ya kawo mana kai, za mu dakata a nan, sai dai muna muku albishiri da izinin Allah lakca ta gaba Za mu kalli wuraren sosai da yanayin alaƙar da kuma hanyoyin da za mu kiyaye domin kada mu samu alaƙar wannan aljanun da jikunanmu, ko kuma mu samu alaƙa da waɗannan shaiɗanun aljanun da gidajenmu, don alaƙa da su zai iya haifar mana da nisantaka da mahalicinmu. Babu abin da aljani yake so ya yi alaƙa da mutum illa yana da ababe guda biyu: in ma ya cutar da rayuwar mutumin, in ma ya raba shi da imanin shi. To duk abin da ya maka ya cutar da rayuwarka, amma raba ka da imani shine mafi munin abu, saboda sun yi alaƙa da annabawa ma kuma sun cutar da jikin annabawan, sun yi alaƙa da mutanen kirki kuma sun cutar da jikin mutanen kirki. Sai dai mu musulmi mun ɗauke shi a matsayin abin da Allah ya ce: ahasiban nasu an yi turaku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun. A'a, wa laqad fatanna alladhina min qablikum fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kazibin. Allah yana jarabtar bawa mumini domin ya tantance imanin shi. Allah yana jarabtar mu a matsayin mu na muminai domin ya jarabci imanin mu. Ashe za mu iya haƙuri kuma za mu iya neman tsari. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: likulli da'in dawa, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Wato lallai Allah subhanahu wataala ya saukar da cuta kuma ya saukar da maganin wannan cuta din. Sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. To za mu hakaito da magunguna na musulunci daga Qur'ani, magunguna na musulunci daga hadisan Annabi alaihi salatu wasalam a lakcan mu ta gaba da izinin Allah. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.